To fa wata sabuwa bayan kama babban malamin addini Dr. Jamilu Waziri Bauchi, yanzu ya fito daga hannun DSS, inda ya maida martani masu zafi, inda ya ce lallai har yanzu suna nan akan wannan da'awa, ba gudu kuma ba ja da baya, inda ya ce sannan waɗanda suka yi addu'a lokacin da aka kama shi lalle yana miƙa musu saƙon godiya, sannan kuma waɗanda suke murna da kama shi to lalle su ma ba su wuce haka ta same su ba. Ko da wani lokaci dama haka mutane suke, idan abun alheri ya same ka za su fito su taya ka murna, sannan kuma idan abun baƙin ciki ma ya same ka lalle za su fito su taya ka baƙin ciki. Wasu kuma a wannan lokaci za su damu dama su ci gaba da yi maka murna, wanda kuma kowa ya san halin da ake fama da ita yanzu a wannan rayuwa. Ko da ka zauna lafiya to lalle bai kamata a ce wani abu ya samu wani ba ka zo ka mishi murna, domin shi nashi yanzu ta riga ta yi kyau, tunda an ga lokacin da aka kama shi, sannan kuma an ga lokacin da aka sako shi, wanda a halin yanzu wani sai ka ga shi fa ba jami'an tsaro ne za su kama shi ba, a'a ƙila 'yan bindiga ne za su iya kama shi su tafi da shi daji, wanda kuma aƙalla a wannan lokaci idan an tafi da shi sai an buƙaci miliyoyin kuɗi domin a samu a sake shi. Abin da zai ɓata rai ma wani lokaci a ɗauki miliyoyin kuɗin a kai, kuma wanda a kama a kuma a kashe shi. Shi ko kaga wannan nashi ya zo da sauƙi, kamu ne na jami'an tsaro wanda an san duk inda za su je su dawo, in dai ba zo da tsautsayi ba, ba su isa su kashe shi ba, sai dai idan ba su ba da belinsa ba shine kawai su miƙa shi kotu. In kuma ya riga je kotu, ɗan sanda bai da iko a wannan guri. A ƙarshe kuma idan yana da ido da alƙalai, take yanke za a iya sakin shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Shi dai wannan babban malamin addini Dr. Jamilu Bauchi lallai yana daga cikin malaman Izala wanda ko da wani lokaci idan an yi musu raddi yana daga cikin wanda suke tsayawa kai tsayin daka su tabbatar sun kare wannan raddi, wanda kuma wannan babban malamin addini ya ce lallai yanzu maganar sallar Juma'a ƙarfe 9 na safe wannan magana tana nan in Allah ya so ya yarda, kuma kwanan nan za a fara gabatar da wannan sallah da sassafe in Allah ya kai mu duk Juma'a idan ta zo. Sai dai wasu mutane da dama sun fito suna faɗa albarkacin bakin su cewar lalle wannan sabon abu da ake ganin wannan malamin addini zai kawo shi, to ana ganin gwamnatin Najeriya ba za ta amince da shi ba, domin a shekarun baya da dama lalle malamansa sun so su kwatanta haka yin sallar Juma'a daidai ƙarfe 9, amma kuma gwamnatin Najeriya ta katsalandan ta hada, wanda kuma ba malami ɗaya ba biyu ba, akalla a ƙasar nan tamu Najeriya an sa malamai wajen mutum uku wanda duk sun so su haka, amma kuma gwamnatin Najeriya bata ƙyale su ba, wanda ake gani shi kanshi Dr. Jamilu lalle babu wata gwamnati za ta bar shi wannan sallar Juma'a ƙarfe 9 na safe, duk da dai shi a yadda yake nunawa lalle shi ba yaron uban kowa ne ba, kuma duk abin da yasa zai yi lalle ba zai fasa yin sa ba, inda ya ce duk wani malami da yake jayayya shine shi dai ba so yake a dinga jayayya ba, ya ce a zo a zauna ne a yi muƙabala, ya nuna musu inda aka ce lalle kai a sallar Juma'a ƙarfe 9 na safe, shi kuma ya ce lalle zai nuna inda aka ce a yi wannan sallah ƙarfe sallar Juma'a ƙarfe 9 na safe, inda ya ce lalle ba gudu babu ja ba da gudu babu ja da baya akan wannan magana. Sai dai irin wannan muƙabala na malaman addini lalle an shayinta, sai dai wani lokaci idan kuma an yi wannan muƙabala wani lokaci lalle akan tashi cikin tashin hankali, tunda duk muƙabalar da aka ce wani lokaci za ka yi ta, idan ka yi ta a ƙarshe idan baka samu nasara ba kuma gwamnati za ta shiga ciki ta kama ka ɗaure ka, to ni kaga wannan muƙabalar ban ga amfanin ta ba. Zaman lafiya kawai shine fi, kuma haƙura da wannan muƙabalar shine fi, wanda a ce lalle a haƙura a ci gaba da wannan sallar Juma'a kamar da aka saba ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana, da a ce yanzu a zo a yi wannan zaman muƙabala akan ganin cewa shi Dr. Jamilu yana da gaskiya, a ƙarshe kuma a juyar da maganar ba yadda ya kamata a fahimce ta ba, a kama shi kaga ɗaure shi, wanda kuma kun ga irin wannan ɗaurin in aka ce an kama mutum lalle ba ƙaramin ɗauri ne ake mishi ba, wanda za a ce lalle ya zagi annabin Allah ne, kuma ƙarshe duk wanda aka yi ma irin wannan sharin kuna ganin hukuncin kisa ake yanke mishi, da wanda kowa ni shaida ne a ƙasar nan ya ga abin da ya faru da Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara da kuma sauran ƙananan malamai wanda ma ba su share ba, domin akwai su da dama wanda aka kama daga irin cewar a zauna a muƙabala aka kama su aka kai su gidan yari, lalle akwai malaman addini da dama. To amma shi babban malamin addini a cikin su wanda ya fi bayyana shine Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, lalle mutanen Najeriya shine suka fi sani. To wanda shi kanshi yanzu kullum ana ta du'a'i, kuma sannan hukumomi sanan sa ta yin bakin ƙoƙari domin su samu su tabbatar cewa an kuɓutar da shi daga halin da yake ciki. To amma kuma kusan yadda shari'a take sa da matuƙar wahala, yau da zarar aka ce har aka fara shari'a da kai kuma aka ce har an yanke ma hukuncin kisa irin wannan ta hanyar rataya, to lalle fitar da kai fa yana da matuƙar wahala, domin idan ba ku manta ba kuna ganin cikin wannan mulkin na Bola Ahmed Tinubu haka ya ce Maryam Sanda fa ya yafe mata.
Kowa ya ji wannan yafiya da aka yi mata. To amma kwatsam yau sai aka waye gari cewar lalle kotun koli wadda ke Abuja kwata-kwata wannan hukuncin kisa da aka ce an yafe mata, ta ce lalle ta soke shi. Dole wannan hukuncin kisa yana nan ya tabbata akan Maryam Sanda. Wannan magana afuwa da aka yi mata, wanda har ƴan uwa da abokan arziki sun fito sun fara bayyana mai su a fili. To yanzu an ce lalle fa kwata-kwata an fasa. Yanzu Maryam Sanda shikenan, wannan zama na gidan yari za ta ci gaba da yin sa, wanda kuma kun ga ta kwa shekaru 8 a gidan yari, wanda kuma wancan sanarwa da farko lalle an ji daɗin sa ƙwarai cewa za a yi mata afuwa. Ana hangen idan dai Maryam Sanda ta fito za ta gyara halinta, kuma lalle ana ganin ko da kiyashi yanzu Maryam Sanda ya cije ta, ana ganin ba za ta iya kashe shi ba, saboda lalle za ta tsorata kuma za ta zauna lafiya yadda ya kamata. To amma kuma yanzu shi wancan alƙali na kotun koli da yake ana ganin cewa ba ƴarsa bace kuma ba wata ƴar uwarsa bace ba, ana ganin dalilin da yasa kenan ya ce ya soke wannan hukunci. Amma ana hangen cewa lalle inda ce Maryam Sanda ƴar gidansu ce, ko kuma uwarsa ce, ko kuma ƙanwar uwarsa ce, ko kuma yadda ya haifa ce, a ko kuma yayarsa ce, ana ganin dai da suna da wata dangantaka na jini, babu yadda za a lalle a ce hukumomi sun yafe mu Maryam Sanda irin wannan hukunci, shi kuma daga baya ya ce lalle ba a yarda ba. To ana ganin saboda rashin wannan alaƙar ne yana daga cikin dalilin da yasa shi wancan mutumin ya ce lalle bai da wancan hukunci da aka ce an yafe ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau dai farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon don ku kalla.
Ina miƙa saƙon godiya gaba ɗaya zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da sauran ɗalibai gaba ɗaya, wayanda lokacin da suka ji waƙi'a na maganan kamu da arresting ya faru dangane da ni, suka yi ta addu'o'i da fatan alkhairi. To ina musu addu'a Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi, Allah kuma ya sa ma kowa lada a cikin mizaninsa. Wannan ita ce sunnar tafiyar, ko kai kuskure a kama ka, ko a maka kuskure, kai ma wata rana Allah ya jarabce ka, duka ne wannan. Kuskuren zai iya yiwa a ɓangaren rayuwa, zai iya yiwa a ɓangaren karantarwa, zai iya yiwa kan ɓangaren mu'amala ta yau da gobe. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa idan akwai wani kuskure da muke gabatarwa ɓangaren tafiyan, kullum addu'an da muke shine Allah ya gwada mana kuskuren mu mu gyara. Idan akan daidai muke, Allah madaukakin sarki ya karfafi zuciyar mu, ya daɗa tabbatar da mu akan daidai. Ulama sharri, Allah madaukakin sarki ya shirye da su idan za su shiru. Idan ba za su shirye ba, Allah madaukakin sarki ya mana maganin su a wannan ƙasa. Dukkanin wanda yake nufin tafiyar sunna da tafiyar salafus salih da karantar da sunna alal jadda da makirci da kaidi, Allah ya mana maganin sa. Duk wanda yake da manufa ta alkhairi akan tafiyar sunna, mu ba mu fahimce shi ba, Allah ka fahimtar da mu dangane da shi. Idan shi ne bai fahimce mu ba, Allah madaukakin sarki ya sa ya fahimta. Amma abin da nake faɗa shine karantar da sunna, raddi akan barna, ko yaya ta yi, ko yaya wannan barnar ta kasance, to fa ba fashi. A'a, barna lungu da sako idan inda ta shiga, in dai ta bayyana, to za mu yaƙi ta da iya abin da Allah madaukakin sarki ya bere ya wadata mu da shi. Kuma wannan yana tafiya ne ƙarƙashin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke magana cewa iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alaihi la'natullah. Idan barna ta bayyana a cikin al'umma, malami yana ji yana gani yayi shiru, to Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine masa albarka. Saboda kowa zai ba da gudumawa ne gwargwadon abin da zai iya. A masallacin anguwanku, iya sautinka a masallacin yake tashi, wajibinka ne ka kawar da barna gwargwadon iyawanka. A anguwanku barnan da aka kawar da ita gwargwadon iyawanka ne. A cikin gidanku ne barnan iya iyawanka za ka yi. Kowa yana yin iya abin da zai iya ne. To muna addu'a Allah ya saka ma kowa da alkhairi, wayanda suka yi ta ɗawainiya wajen zuwa ziyara da jaje da sauransu, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma alhamdulillah, tunda Allah ya sa mun fito lafiya cikin hikima na Allah subhanahu wataala, babu komi. Wayanda suke nesa dan Allah mu hutashar da su. Shine al'amari ne wanda ba za a daina shi ba, yanzu aka fara. Ina yawan faɗa akan cewa wanda suka in abu ya faru mutum ya ce to Allah ya kiyaye na gaba, na ce Allah ya ba mu ikon ci ne. Shine Allah ya kiyaye na gaba kan sai dai da makarantarwa za ka yi ba. Yawa, na gaba kan zai zo. Yawa, sai dai ka ce Allah ya ba mu ikon ci ne. Yawa, me ma aka yi tukunna? Yawa, Ibnu Taymiyya ya ƙara rayuwarsa ne a ciki, a kurkuku. Shine malamai da yawa an musu sharri.
Imam al-Barbahari ko rasa aka yi a gari, wanted aka banda masa, aka kore shi a gari. Abu Hanifa wanted aka fito neman sa, ya bar gari. Abu Hanifa wanted, shi ma mun taba manda masa wanted. Shine ana neman sa ya gudu ya bar gari. Imam al-Bukhari wajen yin biyayya ne fa wa abin nan wa gwamnan garin su, abu ya gagara ya bar gari dole, yana ji yana gari ya bar garin. Saboda haka wannan ba abu ne sabo ba, ba abu ne sabo ba. Sai dai kawai addu'an da muke yi shine, ya Allah, Allah ka sa duk abin da za mu yi shi ya kasance akan gaskiya muke tafiya a kansa. Idan akwai kurakurai Allah ya haska mana wannan kurakuran, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Amma ba za su bari ba, sai dai Allah ya ba mu ikon ci, shine kawai. Amma mahassada da masu sharri da masu makida da masu makirci wallahi ba za su bari ba mala. A ba za su daina ba, ba za su daina ba. Sai dai Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ci. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Masu nufin mu da shari'a Allah bai musu da sharrin su kansu. In masu shiriya ne Allah ya shirye da su gaba ɗaya, shirye da mu duka. Insha Allah nan za mu dakata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala.